Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 28. Babu yadda Zinatu bata yi kanta lallaɓa ta ba, amma ta ƙi yin shiru. Duk yadda take jin daɗin halin da ta ga Zainab ɗin a ciki, amma ji take yi kamar ta zura da gudu. Daɗi take ji sosai da wannan labarin na samuwar cutar ƙanjamau jikin Zainab ɗin. Ganin yadda Zainab ɗin ke firgita musu marasa lafiya ya sanya suka canza mata ɗaki. Kusan kwana ta a haka kafin daga baya ta fara sassauta gugin da take yi, saboda ta fara jin sassaucin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Tana jingine a bango har Zinatu ta gama ba ta shayin, sai dai har a lokacin bata ce komai ba, sai faman jinjina kai da take. Kanta ta ɗaga ta kalli Zinatu da jajayen idanuwanta kamar na maza, murya a tausashe ta ce, "Kin gaya wa wani a gidanmu abin da ke faruwa ne?" Kai ta kaɗa tana ajiye kofin hannunta. "A'a, babu wanda na gaya mawa." "To ba na buƙatar kowa ya sani." "To kawai," Zinatun ta faɗa tana dariyar mugunta cikin zuciyarta. "Cutar ƙanjamau Zinatu." Ta yi furucin tana kallon Zinatu tamkar mai neman tabbaci kan wata magana. Cikin fuskar tausayin ƙarya ta ce, "Don Allah ki bar ɗaga hankalinki Zainab, mutum nawa ne masu irin ciwon ke rayuwarsu hankali kwance." Da Allah can malama daƙiƙiya kawai, ba ni da dama kenan ta koma wa Muktar ko kin manta. Shiru Zinatu ta yi, zagin da ta yi mata yana mata ciwo, amma ba za ta iya maidawa ba. Zinatu, hakan fa yana nufin mutuwa ta gab take da ni kenan. Kallonta kawai Zinatun ta yi ba tare da ta ce komai ba, kamar zararriya sai ta miƙe tsaye tana girgiza kai. Ina wallahi ba zai yiwu ba, wallahi azum ba zan mutu ni kaɗai ba. Kai ka zama silar kasancewa ta cikin wannan hali, kai ne sila. Kai ka jawo mun, ta faɗa tana zarya cikin ɗakin. Mayafinta ta fika ta yafa tana faɗin, "Ki nemo kuɗin su ki biya su ki same ni a gida za mu warware." Ta yi maganar tana ficewa daga asibitin. Cikin abin da bai gaza sati 2 ba, Muktar ya sabunta soyayyarsa baki ɗaya. Kullum yana tare da ita, idan bai zo ba kuwa ranar katin waya zai ci uban shi. Har tsokanar ta su Halima suke yi, wai sai ka ce wasu masu auren fari. Ya dawo mata ya Muktar ɗinta sak, sai ta samu kanta da ɗaukanta wajen ganinta a gidanta, cikin sabunta rayuwarta ita da Muktar da yaronta. Sati na zagayowa aka maida auren Sumayya da Muktar karo na biyu, ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci. A ranar Muktar ya matsanta mata sai ta sanya ranar tariya. Sati 2 ta ce ya tuɓure mata akan ya masa yawa. Tilas ta haƙura ta maida shi sati ɗayan, don dama tana jiran aiken da Anty Dije ta ce za ta yi mata nan da kwana 10. Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 4 da maida auren. Ran Litinin Muktar ya ce ta shirya da daddare za ta masa rakiya, zai yi siyayyar kayan da yake son sauyawa cikin gidan. Mama ta sanar mawa. Allah ya tsare sai kun dawo, abin da maman ta ce kenan. Tana idar da sallar magariba ta soma shiryawa. Kwalliya ce wacce rabonta da yin kwalliya irin ta har ta manta. Tsaf ta shirya cikin material na 1 million stone. Adon mint green, fitted gown aka mata da shi, ya masifar yi mata kyau. Zainab ke dubanta tana cewa, "Kai yaya Sumayya, sai ka ce za ki dina. Ni sa'ar ki ce, na ga alama kin soma raina ni." Dariya ta sanya, "Yi haƙuri yayanmu, amma dai ba hijabi za ki sanya ba ko? Na ga kina da mayafi kalar kayan. Kya ji da shi," Sumayyar ta faɗa tana feshe jikinta da turaruka. Baki kawai Muktar ya saki yana kallon ta har sai da ta hure masa idanu. Dariya suka yi baki ɗaya. "Ki amince kawai yau mu wuce gida mai sumi," kicin kicin tai. "Amma dai anguwa kawai ka ce zan raka ka ko?" Murmushi ya saki, "Afuwa ranki shi daɗe, na tuna, mu je." Suna tafe yana tuƙi amma baki ɗaya ya wani narke mata. Bini-bini ya kalle ta har suka isa gun ya kashe motar ya zuba mata ido ba tare da ya fita ba. "Sumayya, ina jin wata sabuwar ƙauna taki na ɗasuwa a cikin zuciyata. Ina ƙaunar ki. Ina so na yi rayuwa da ke har gaban abadan." Sai da ya sumbaci goshinta sannan ya buɗe motar suka fita. Kayayyakin amfanin gida suka siya sosai, har da kayan kicin sai da ya siya wasu abubuwan daga ciki. Motarsa ta cinye kayan a ciki aka zuba masa, sannan suka fito. Sake tsayawa ya a wani gu da sai da kayan ƙwalam da maƙulashe ya sayi kaji biyu gasassu da ice cream. Sai damammiyar fura ya dawo ya tada motar, yana duban ta. Hira suke yi ƙasa-ƙasa, duk ya wani sukurkurce. Wani kallo yake jifar ta da shi sai ta ga ya ɗauke kan motar ya sauya hanya. Shiru tai ta kasa tambayar sa.
Haka nan sai ta biye masa har suka isa ƙofar gidansu. Gidanta ne a da wanda a yanzu ma ya sake zama mallakinta. Bismillah mu je ciki ko? Ya Muktar, na bar Abdallah a gida fa. Babu komai, minti 30 kawai, ina son ganin ki ne Sumayya. Nan ma bata ce komai ba ta fita suka shiga gidan. Ta yi mamakin ganin komai a tsaftace a killace. Bai tsaya ko ina ba sai ɗakin gadonsu. Ya dube ta sanda yake cire hularsa tare da tattara hannun rigarsa. Na san baki yi sallar isha'i ba, ki ɗaura alwala mu yi sallah sai mu wuce ko? Cikin shagwaɓa ta ce masa. Wai ni kan ban san gaggawar me kake yi ba ya Muktar. Saura kwana 4 fa na dawo gidan baki ɗaya. Murmushi kawai ya bai amsa mata ba ya shiga ban ɗakin. Bayan sun idar ya matso inda take. Hannunsa ya sanya cikin nashi yana kallon ƙwayar idanuwanta. Sumayya, Allah ne kaɗai ya san yadda nake jin son ki a cikin zuciyata. Ina ƙaunar ki, ina son ki, ba na son abin da zai ƙara nisanta ni da ke. Na gode, sai kuma shiru ya biyo baya. Har ya ƙosa ta ji me zai sake cewa sai daga bisani ya ce, Sumayya, za ki yi min alfarma na kasance tare da ke cikin wannan daren? Idanu ta ɗan fiddo, ya Muktar, kwana 4 fa ya rage. Na sani Sumayya, amma so nake ki min wannan alfarmar, in dai ban keta iyakar Ubangiji ba. Na maka ya Muktar, ta faɗa kanta tsaye. Allah ya miki albarka, ya faɗa yana janyo ta ta faɗa jikinsa, kowannensu cike da kewar ɗan uwansa. Kada ma Muktar ya ji labari, ji yake kamar an masa bishara da gidan aljanna. Ƙarfe 10 saura na dare ta fito daga banɗaki. Muktar tuni ya kammala shiryawa yana zaune yana jiran fitowarta. Binta ya dinga yi da kallo. Ji yake tamkar ya haɗiye ta ya maida ta ciki. Har yanzu baiwar nan da ya santa da ita na tattare da ita. Ganin ta kammala ta yafa mayafi tana saɓa jaka ya sa shi saurin cewa, a amarya guda bai kamata a ce bata ci komai ba. Sai ta saki murmushi cikin jin kunya. Ya Muktar, yau ka manta da Abdallan mu, mun fa bar shi a gida. Miƙewa ya da sauri yana faɗin, kai kai, haka ne fa. Jikina ya bani ma fa ya farka. Dariya ta saki. Sannu masu 'ya'ya. Wallahi kuwa ɗa ba wasa ba ne, ya faɗa yana kama hannunta suka fice. Ihu take so ta kwarara ko za ta ji sanyi a ranta, amma Zinatu ta hana ta don kada ta tara musu mutane. Wadda ita ta kawo mata labarin komawar auren Sumayya da Muktar. Maimakon haka sai ta maida dubanta ga Zinatu cikin ɗaga murya. Wallahi wallahi sai na aikata abin da na ƙudurta, babu mai hana ni aikata shi wallahi. Muktar nawa ne, nawa ne ni kaɗai, ba zan juri ganinsa da wata ba, ba ni ba, ta faɗa kamar zararriya. Tana mai ficewa daga layin cikin ƙunar zuciya kamar za ta yi aman zuciyar tata. Ko da ya sauke ta ma sai da ya sake tsare ta kamar ba za ya tafi ba. Har sai da ya ga giftawar malam da alama ya shigo gida kenan, sai da safe sannan suka yi sallama bayan ya cika ta da kalamai masu tsayawa a zuciyar wanda ake so. Daren ranar ta yi wani irin mafarki, wanda ya sa tana tashi ta kira Muktar ɗin ta tabbatar da lafiyarsa, har yana zolayar ta ko dai ta ƙagu ne kawai a kawo ta, shi bacci ma yake ta tashe shi. Dariya ta yi cikin jin kunya suka yi sallama. Har zuwa wayewar garin Juma'ar jikinta a mace yake, tun safe take kwance ta kasa kataɓus, tana jiyo koke-koken Abdallah da yau ya tashi da rigima amma ta kasa cewa komai. Ƙarfe 4 na yammacin ranar tana tsaye tana shiryawa cikin ɗinkin atamfa riga da zani. Anty Salma na tsaye kusa da ita tana ba ta turare, wayarta ta ɗauki kuwwa. Sunan Muktar ne ya bayyana gabanta ya mummunar faɗuwa, har ƙafafuwanta ta ji sanyi-sanyi. Sai ta koma bakin gado ta zauna tana amsa wayar cikin fargaba. Assalamu alaiki amaryata. Muryar Muktar ta ratsa dodon kunnenta, sai ta amsa masa tana lumshe idanuwanta. Cikin salon soyayya suka gaisa sannan ya ce, ina fatan kin fara shirin tahowa gidanki. Dariya ya bata ta murmusa. Yanzu haka ma shirin nake angon ɗoki. Eh na ji na yarda, ina Abdallah? Yana waje, yau tun safe yake ji da rigima wallahi. Nemo min shi mu gaisa. Bai kusa fa yaya Muktar, na faɗa a shagwaɓe. Tuɓurewa ya tilas na ƙwala wa Zainab kira ta kawo shi. Ta haɗa su da wayar ta ci gaba da shiryawa. Sai da ta gama sannan ta karɓi wayar. Ni ma ina gun masu ɗinki zan karɓi ɗinkuna na sai kin taho. To yaya Muktar, ka kula min da kanka. To mai Sumi. Ajiye wayar ta tana sakin ajiyar zuciya. Bayan sallar magariba 'yan rakiyar nata suka yi mata sallama kowa ya kama gabansa. Ganin har isha'i ta yi shiru sai ta ɗaura alwala ta yi sallar isha'inta. Sam gidan ba gabanta ke yawaita faɗuwa. Tana ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ga Abdallah na tare da Muktar, tare za su taho da shi. Ganin shirin ya yi yawa sai ta miƙe ta kunna sautin Ƙur'an. Allah ya taimake ta ma akwai wutar NEPA. Ta zauna tana ci gaba da saurara zuciyarta na mata wani irin.
Babu daɗi. Firgigit ta dawo hayyacinta tana duba agogo. 10 na dare, ta dubi wayarta da ke ta faman ruri. Sunan Malam ta gani kan sikirin ɗinta. Sai ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Har sai da ta furta hasbunallahu wa ni'mal wakil a bayyane. Sannan ta kara wayar a kunnenta. Sumayya, kina ina? Abin da ta ji Malam ya faɗi kenan. Sai tambayar ta bata mamaki. Ina gidana, Malam. Yauwa, to maza kashe wayarki ki fito ƙofar gida. Abubakar na jiran ki. Ya ce yana ta bugu baki ji ba. Sai ta amsa da to kawai tare da bin umarnin Malam ɗin kawai. Tana jin wani yanayi na bin fata da tsokar jikinta. Hijabin da ta idar da sallah ta zura ta fito kai tsaye ƙofar gidan ba tare da ta rufe gidan ba. Ya Abubakar ne tsaye jikin adaidaita sahu, kansa a kife. Ƙarar buɗe gidan ya janyo hankalinsa sai ya kalle ta. Ya baki kulle gidan ba, Malam ke son ganin ki. To kawai ta kuma cewa ta koma ta jajjanyo ƙofofin. Tana fitowa ta miƙa wa ya Abubakar wayar tata don ji tai ta fara yi mata nauyi a hannu. Kallon ta kawai yayi ya sanya hannu ya amshi wayar. Ya sanya a aljihunsa suka shiga adaidaita sahun. Ya ja su suka bar ƙofar gidan ba tare da kowa ya sake cewa komai ba. Cikin harabar asibitin mai adaidaita ya faka, ya Abubakar ya biya shi suka fito. Binsa kawai take a baya ba tare da ta san inda take jefa ƙafarta ba. Tarin tambayoyi ke yawo kan kwanyarta, amma ta gaza furta ko da guda ɗaya. Shin waye a asibiti? Mai ya faru ko mai ke faruwa? Gab da za su haura saman asibitin ta iya tambayarsa. Ya Abubakar, wai me yake faruwa, waye ba lafiya? Babu komai, mu je kawai. Tun daga farkon barandar ta fara cin karo da mutane. Yaya Hamisu, Malam Kawu mahaifin Abdulrahman da Hajiya mahaifiyarsu. Jamila yarinyar Yaya Hamisu, sai mamanta da wasu mutane uku da bata san su waye ba. Tunda ta ga Yaya Hamisu, Muktar ko Abdallah ne suka faɗo ranta. Jikinta ya fara rawa sai ta fara ƙoƙarin faɗuwa. Sanda suka haɗa ido da Yaya Hamisu ta ga ta saki kuka. Da sauri Hajiyan Abdulrahman ta ƙaraso ta tare da ta zaunar da ita kan kujera tana faɗin, yi a hankali Sumayya, babu komai insha Allah, Allah zai ba shi lafiya, ki yi masa addu'a. Waye Hajiya, mai ya same shi? Malam ne ya ƙaraso ya mata bayani hatsari Muktar ɗin ya samu yana hanyar tahowa gida shi da Abdallah gab da sallar magariba. Yanzu haka Muktar ɗin na tare da likitoci, amma sun ce yanzu za su fito da shi sai dai ICU za su kai shi. Wani irin tauri ta ji zuciyarta ta yi. La haula wala quwwata illa billah ta dinga maimaitawa. Jin jikinta take yi kamar ba nata ba. Bata ce komai ba har zuwa sanda aka buɗe ƙofar wani ɗaki aka turo gadon. Muktar ne kwance tamkar gawa. Babu abin da ke aiki a jikinsa sai numfashinsa da ke fusga duk bayan wasu daƙiƙu. Kansa nannaɗe da bandeji fari, wanda jinin da ya ci gaba da ratsowa ke barazanar sauya masa kala. A haka ma sun gyara shi sun ɗan goge shi. Wani kalar tashin hankali ya rubto wa Sumayya, sai ta miƙe tsaye har suka wuce da shi intensive care unit. Kukan Yaya Hamisu na haɗuwa da nata. Tashin hankalin yana yamutsa ƙwaƙwalwarta. Ƙunshe bakinta ta yi cikin hijabi ta saki wani irin kuka. Ƙasa-ƙasa ta soma furtawa. Ya Ubangijina, na roƙe ka, kada ka sanya wannan ya zama cikin kundin ƙaddarata. Allah na tuba, na tuba Ubangijina. Abin da ta dinga maimaitawa kenan ƙasa-ƙasa. Hajiyan Abdulrahman ita ta dinga lallashinta, sai dai babu abin da ke ƙara mata sai tashin hankali. A haka 12 na dare ya cin masu, daidai lokacin da likitocin suka fito. Bayani suka yi musu kan ɗakin bai buƙatar shigar mutane ciki, haka nan mutum ɗaya suke da buƙatar wanda zai zauna da mara lafiya. Don Allah don Annabi Malam ku ƙyale ni na kwana. Wallahi ba zan iya tafiya gida ba, Sumayya ta faɗa tana fashewa da kuka. Babu wanda tausayinta bai kama ba a nan. Ganin babu yadda za a yi a bar ta ita ɗaya, Kawu da ya Abubakar za su kwana cikin asibitin, ita kuma ta kwana gun Muktar ɗin. A hankali ta dinga takawa har gaban gadon da Muktar ɗin ke kwance, ko ina na'ura ce ke aiki a jikinsa. Baki ɗaya fuskarsa ta sauya kamar ba Muktar ba. Kallo ɗaya za ka masa ka san lallai ya bugu sosai a kansa, don tuni har ya kumbura kan nasa. Kujera ta ajiye bakin gadon tana ƙoƙarin danne zuciyarta, tare da tuna nasihar da Malam ya yi kada kafin su tafi. Kuka baya maganin komai, addu'a ita ke magani. Saboda haka sai ta dinga addu'a a zuciyarta. Sai da suka saitu sosai kan hanya sannan Mama ta ce, "Ina Abdallah?" To fa, sai lokacin hankalin kowa ya dawo jikinsa, duk cikinsu babu mai amsar tambayar. Don hatta jama'ar da suka ceci Muktar ɗin babu wanda ya ce ya ga yaro. Take wani sabon tashin hankalin ya same su.
Mama kam kasa daurewa ta yi saboda tsananin tausayin Sumayya, sai kawai ta sanya kuka. Kai tsaye Malam ya nemi alfarmar mai abin hawar ya canza akalarsa zuwa police station, wanda ta fi kusa da inda al'amarin ya faru, don su shigar da report cike da matsanancin tashin hankali. Kiran sallar asubar fari sanyi ya fara busowa, sam bata lura ba tana gyara zamanta. Tana ɗaga kai suka haɗa idanu. Ya buɗe idanuwansa tar yana kallonta. Wani farin ciki ya dinga zagaya ta. Ga mamakin ta ta ji sai ta ji ya kira sunanta. Cikin matsanancin farin ciki ta amsa. Ƙarfe nawa? An kusa sallar asuba. Ɗaura min alwala Sumayya, ban yi sallar magariba da isha'i ba. Girgiza kai ta ya Muktar, jikinka duka kayan aikinka ne. Ka bari likita ya zo sai a yi maka. Taɓure mata ya hakan ya sanya ta lallaɓa ta shashafa masa ruwan iya inda zai yiwu. Yana daga kwancen ya dinga halarto da sallar yana yi har ya kammala. Baki ɗaya tana zaune tana kallon sa. Yana sallamar ƙarshe kansa saitinta ne sai ya zuba mata idanu. Murmushi ta ce sannu ya Muktar. Kai ya kaɗa mata sannan ya ce ina Abdallah. Abdallah ta dinga nanatawa. Idan kunnuwanta ba su yi mata ƙarya ba an ce tare suke da Abdallah. To ina yake ina yayi? Ina fata lafiya yake babu abin da ya same shi. Tabbas lafiya yake, idan da ba lafiya ba da sun gaya mata. Lafiya yake ya Muktar, ta faɗa cikin salon son kwantar masa da hankali. Alhamdulillahi ta ji ya faɗa, sai ya mai da kansa cikin farin ciki ta tada sallah ita ma. Shaƙuwa ta ji ya soma yi wacce kan ta idar da sallar ta ƙara yawa. Tana sallamewa ta kansa tana masa sannu. Da hanzari ta ɗauko ruwan roba ta buɗe ta fara bashi a hankali. Sosai ya sha ruwan kuwa sannan ta cire robar daga bakinsa. Ta kulle tana masa sannu. Minti 5 tsakanin shaƙuwar ta dawo. Ta sake matsawa gunsa tana riƙe da hannunsa. Tana masa sannu cikin tashin hankali. Ganin yadda ƙirjinsa ke ɗagawa wannan karan. Bari na ƙara maka ruwan, ta faɗi tana shirin juyawa inda gorar ruwan take. Sai ta ji ya damƙe hannunta. Juyowa ta yi tare da tsayawa cak kamar an kafe ta. Idanuwansa ta ga sun fara juyewa. Jikinta ya hau rawa ta ƙanƙame hannunsa tana faɗi a fili. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Abin da ta dinga maimaitawa kenan a fili babu ƙaƙƙautawa. A hankali ta ji ya kama yana maimaitawa. Kusan minti 2 yana faɗa shi ma cikin fusgar numfashi. Sai ta ga idanuwansa na lumshewa. Riƙon da ya yi wa hannunta tsaurin ya sassauta.
Hannunta ta zare ƙirjinta na fat-fat, hawaye ne ke bin kuncinta, waswasi ya cika zuciyarta. Fata take ba abin da take zato ba ne, wannan tunani ya sanya ta fita da gudu ta yi ofishin likita. A ruɗe ta faɗa ofishin likitan tana kiransa. Likita ne mai kirki, ya gane ko wace ce saboda haka ya miƙe kawai ya biyo ta. Za ta faɗa ɗakin ya dakatar da ita ya ce ta jira a waje. Sumayya, jikin Muntarin ne? Kawu wanda idar da sallar su kenan daga masallaci suka yo cikin asibitin suka tambaye ta. Kai kawai ta iya ɗaga musu hawaye na bin kuncinta, don ba ta jin za ta iya cewa komai. Jiri ta fara ji yana neman kayar da ita, saboda tashin hankali da mintunan da suka kwashe a tsaye. Saboda haka sai ta daddafa ta zauna kan kujerar suke barandar ɗakin. Likitoci biyu ne suka zo suka sake shigewa ɗakin. Suna nan zaune awa guda ta kusa shuɗewa, daidai lokacin da Mama Halima da Zainab suka iso, yayin da Malam ya fara biyawa ta police station ko an samu labarin Abdallah. Jikin Mama ta jingina kawai ta kwantar da kanta a kafaɗarta. Ba mm ba mm. Sannu Maman ke mata, tana tambayar jikin Muktar ɗin. Kawu ne ya amsa mata da cewa da sauƙi don baki ɗayansu hankalinsu bai jikinsu. Buɗewar ƙofar ɗakin ne ya ja hankalinsu. Likita na farko ya wuce bai ce musu komai ba, na biyu ma haka, na ukun ne ya tako gabansu a hankali sannan ya dube su. Dukkan mai rai mamaci ne. Wannan alƙawarin Allah ne, babu mai zama cikin duniya sai ya tafi. Ina mai ba ku haƙuri, Allah ya yi wa mara lafiyarku cikawa, sai ku yi masa addu'a. Kuka ne da salati ya gauraya wajen. Wani dogon numfashi Sumayya ta ja, cikin ɗaga murya wacce bata san ta yi ta ba ta furta, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Tun daga haka bata ƙara faɗin komai ba, don ba sosai take ganewa ba, bin kowa kawai take da idanuwa. Isowar Yaya Yohanasu shi ya sake ruɗe wurin. Zubewa ta yi a ƙasa tana kuka kamar ranta zai fita. Daga bisani ta some a nan, sai da aka ba ta taimakon gaggawa sannan ta dawo hayyacinta. Zuwa lokacin an kammala settling na tafiya da gawar Muktar. Motar asibiti suka ba su a kai shi ciki.
Ita kam Sumayya ido kawai take bin kowa da shi, sai ajiyar zuciya da take ta faman saki, har suka isa gidansu na aure, gidan da suka tanada domin sabunta rayuwar aurensu, gidan da suka ci wa burin sake gina kyakkyawar alaƙa da dangantaka har gaban abadan. Ashe wannan mafarki nasu ba zai cika ba? Cikin uwarɗakanta aka wuce da ita aka zaunar da ita, har lokacin babu um ba mm, sai ido kawai. A falo aka kwantar da Muktar aka ba wa makusantansa dama suka wanke shi, aka masa sutura sannan aka buƙaci 'yan uwansa su je su yi masa sallama. Take gidan ya sake ruɗewa da koke-koke. Hakan ne ya sa Anty Salma ta ce a bar kowa ya gama shiga sannan Sumayya ta shiga daga baya. Da ƙyar aka fidda su Yaya Yohanasu. Kuka take yi tana ya yafe mata, ita kam ta yafe masa, don bai taɓa saɓa mata ba. Tsakaninsu biyayya ce irin ta ɗa da uwarsa, tunda ta fara riƙonsa har ta aurar da shi. A hankali take takowa cikin falon da taimakon Hajiyar Abdulrahman, wacce ta riƙe ta, gaban gawar Muktar ta durƙusa, wacce ke lulluɓe cikin likkafani, aka sake rufe ta da wani mayafin. Kanta ta duƙar zuciyarta na suya.
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba? Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari timbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi timbi yana ɓoye shaf ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su iya tuntuɓar wannan nambar: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su tuntuɓi wannan nambar: 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92. Ga mutanen Nijar kuma za su tuntuɓi wannan nambar 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.